Allah ce ba za ka taɓa ganin matsala a halittar Allah mai rahama ba. Allah ya yi halitta kuma ka ga wani correction? Allah ce babu. Duk abin da ka gani kuma kai in baka san hikimar ba, ilimin ne kawai bai bayyana maka ba, amma akwai hikima ko babu? Akwai. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah ya ce abin da aka baku na ilimi dan kaɗan ne. Shi yasa har yau bincike ake yi, har yau gano abubuwa ake yi. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taba gani cikin halittar Allah mai rahama wata tangarɗa ba. Farji ilbasara. Haka ne? Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji ilbasara hal tara min futur. Allah ce ka ɗan ɗaga ido ka kalli sama ko akwai wani gu da kaga ya taɓa tsagewa. Yadda kaga saman nan haka Annabi Adamu ya ganta. Haka ya ganta. Duk wanda ya wuce bai isa ya ce wai a zamaninmu mu saman nan ta wajen kudu-kudu an taɓa zuwa aka gyara ta, haka take. Don Allah, banda Allah akwai wanda ya isa wannan ƙirar? Thumma albasara karrataini. Allah ce kai ka sake fam ka yi ta maimaita dubi zuwa ga sama, ka lalle ka duk ta inda kake so ka leka. Yanqalibi ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce ganin ka zai gajiyu, ganin ka zai kaskantu ya gajiya, kai zaka ga ka daina gani dunu-dunu saboda tsaban kallo. Allah ce baka ga wata matsala a halittar Allah. Yana daga cikin aya da sama take da shi girmanta. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Girman sama din, duk gudun jirgi a ce a jet kaza yana gudu a cikin awa kaza, a cikin minti kaza, bai isa ya ce ya taɓa wuce sama ba. Wato ka duba faɗin saman, ka duba girman saman, ka duba duniyar da ƙasashen da ake taɗi duka saman ta rufe kowa, kuma ba ta inda aka tokare ta. To Allah ya ce ya kamata ka ɗaga kai ka kalli sama, ka ga ikon Allah, ka ga wadda ya kaɗaita. An taɓa ja in ja da wata ƙasa ko wani kamfani cewa su suka yi sama ko ba su suka yi sama ba? Babu. Sai Allah ya ce wa ilal jibali kaifa nusibat. Allah ce da kuma duwatsu yadda aka kafe su. Allah ce su daga ido su kalli duwatsu. Mun yi wata tafiya daga Madina zuwa Jizan. Daga Jizan muka wuce Najaran. In kana jin labarin dutse, labari kake ci. Wato shi yasa zaka ji Alƙur'ani yana cike da maganan duwatsu. Zaka ga dutse, ganin dutse kawai hankalin ka ya tashi. Ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Idan ka kalli dutsen, tsira yayi. In tsira yayi, wa zai ba da tarihin lokacin da yake ƙarami? Idan ɗauko shi aka yi, aka ajiye shi a gun, wa zai iya ɗauko wannan dutsen? Malam, dole ka sallama. Shi yasa ai daga cikin tambayoyin da suke ma annabi, wa yas'alunaka anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yas'alunaka anil jibal, suna tambayanka game da duwatsu, saboda yadda suka san dutse, suke ganin dutse, suka ce to in an yi tashin kiyama duwatsun nan ya za a yi da su? Saboda a tunaninsu wani abu ne da za su gagara. Kai dutse ai kana ganin shi sama sama ne, Faƙul, Allah ce ka gaya musu, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheƙe shi ya narkar da shi. Yadda kaga kankara yake melting, haka duwatsu da su yi melting su yi daidai da ƙasa. Fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba gangara. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Wa taral jibala, Allah ya ce zaka ga dutse ranar alkiyama, tahsabuha jamidatan, kai sai ka ɗauka a sandare yake, yadda ka san shi za a iya takawa a hau. Wa hiya tamurru marra sahab, amma shudewa yake yadda gajimare, yadda kankara ke narkewa, haka yake narkewa, sai ya zo ya yi lebur da ƙasa. Allah sai ya ce musu to ku ɗaga kai ku kalli dutse. Dutsen nan yana daga cikin mafakarsu. Idan yaƙe-yaƙe ne, in menene, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kogon Hira yake zuwa yake wannan zaman kafin a mai wahayi ba? Lokacin da suka fita za a be su, ba kogo suka shiga suka ɓoye da Sayyidina Abubakar ba? Su sun san dutse. Allah ce ku daga ido ku kalli dutse. Waye zai iya muku wannan halittar? Jama'a muna fahimta? Wato kaga Allah lokacin da yake tabbatar da matsayinsa, yana tabbatar da matsayinsa ne da abun da ba wadda ya isa ya yi in ba shi. Shi yasa wallahi ba wadda ya asarar rayuwa kamar wadda yake tarayya ma Allah. Wa ilal jibali kaifa nusibat wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ya ce kuma ya sanya duwatsun nan a bayan ƙasa ne don kar ta dinga jijjiga tana tangal-tangal da ku. An kafe ta, shine wal jibala autada. Ba wani abu mai nauyi da ya isa ya taka ta, a ce to ta waje kaza yana ɗan zirɗewa, can yana ɗagowa. Banda Allah akwai wanda ya isa haka? Allah ya ce wa ilal ardi kaifa sutihat, sannan ba sa yi dubi ba zuwa ga ƙasa yadda aka shimfiɗa ta. La ilaha illallah. Ka dubi yadda aka shirya ƙasa, da yadda Allah ya shimfiɗa ta, da yadda muke rayuwa a kanta, da mu da dabbobinmu. Tsarin ya dace da kowa. A kanta za ku yi tafiya ku yi rayuwa, dabbobi su yi tafiya su yi rayuwa, komai ya yi tafiya ya yi rayuwa. Amma inda ɗan adam ne zai yi nashi, to da ka samu yadda za a yi wa mutane daban, yadda za a yi wa kaji nasu daban. Wallahi haka ne.